إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a majalisi na karatun littafin Sharh Sunna na al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 52 a cikin karatun wannan littafi, kuma ina sa ran ya zamanto darasi na ƙarshe a karatun littafin Sharh Sunna insha Allahu ta'ala. A yau muna daren 26 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1445, daidai da 10 ga watan tara miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi a matsala ta 172 a nuska ta wadda ke da sharhin Sheikh Salih ibn Fauzan Al-Fauzan hafizahullahu ta'ala. Malai ce kala Malik ibn Anas, Malam Barbahari ya ce al'imamu Maliku ɗan Anas, Imamu daril hijira, yana cewa mallazima sunna, duk wanda ya lazimci sunna, ya yi riko da ita, ya bibiye ta a cikin aƙidar shi da manhajin shi da ɗabi'un shi da sauran mu'amalar shi gaba ɗaya, wa salima minhu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai suka kuɓuta daga wannan mutumin, baya kyamar su a zuciyar shi, kuma a halshen shi baya sukar su, wannan ma yana musu addu'a da fatan alheri. Summa mata, idan mutum yana da wannan ababen da Imamu Malik ya faɗa, sannan sai mutum ya mutu, to kana ma'an nabiyina, za ka kasance tare da annabawa. Mutumin zai kasance tare da annabawa, wasu siddiƙina da siddiƙai, wasu shuhada'i da shahidai, wasu salihina da salihai. Wa in kana lahu taqsirun fil amali, ko da a waɗansu ayyuka an same shi da kasawa, tunda aƙidar shi lahiyayya ce, manhajin shi lahiyayye ne, to Allah zai tayar da shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, saboda da aƙidar shi da aƙidar su ɗaya ce, sannan kuma yana son su, yana akan hanyar su. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa man yuti'i Allah war rasula, wanda da ma Allah da'a da manzo, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna kasancewa tare da wanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa, was siddiqina was shuhada'i was salihin. Wa qala Bishr ibn al-Harith, malam Bishr dan al-Harith rahimahullah yana cewa as-sunnatu, abin da as-sunna, as-sunnatu ita sunna, hiya al-islamu, ita ce musulunci, wal islamu huwa sunna, kuma musulunci shine sunna. Wato sunna ita ce musulunci, musulunci ma shine sunna. Wato idan aka ce sunna ita ce hanyar Annabi alaihi salatu wassalam, to kaga hanyar Annabi ita ce musulunci, musulunci kuma shine hanyar manzo Allah alaihi salatu wassalamu. Da haka wannan yana tabbatar maka da cewa sunna ita dai ce musulunci, musulunci shi dai ne wato sunna. Wa qala Fudail ibn Iyad, babban malami Fudail ɗan Iyad yana cewa rahimahullah, idza ra'aytu rajulan min ahli sunna, idan na ga wani mutum daga cikin ahli sunna, Ya ce fa ka'annama ara rajulan min ashabi rasulillah alaihi salatu wasalam, kai ka ce wannan mutuma daga cikin Ahlus sunna da na gani, kai ka ce sahabi ne na gani. Saboda me? Saboda ganin Ahlus sunna yana tuna ma da sahabbai, saboda su suke koyi da sahabbai, suna kan aƙidarsu da manhajinsu da tarbiyyarsu da tafarkinsu, suna kwatanta ayyukan sahabbai keke da keke. Da haka idan ka ga Ahlus sunna, to za su tuna maka sahabbai. To kaga wannan zai karantar da kai a matsayinka na Ahlus sunna, shin wai kana daga cikin mutanen da idan an gansu za a tuna da sahabbai? Idan aka yi mu'amala da kai, mu'amala da kai za ta sa mutum ya tuno da sahabbai, ya ce kai, masha Allah, Allahumma barik, na yi mu'amala da wani mutum kai ka ce kanan Abubakar Siddiq ne. Haka kake? To in haka kake, to haka ake so Ahlus sunna ya zama. In kuma kana da kasawa, to sai kai ƙoƙari ka gyara. Zama Ahlus sunna ba ana nuhi kadai a aqida ka zama Ahlus sunna ba, ba ana nuhin kadai a manhaji ka zama Ahlus sunna ba. Idan aka ce Ahlus sunna, ana so a so tun daga kanka har diddigen ka sunna ne. Aqidarka, manhajinka, ɗabi'unka, mu'amalarka, halayyarka, tarbiyyarka, zamantakewarka, komai ya zama sunna. Kar ka zama Ahlus sunna aqida, khalafiyun fil manhaj, amma a manhaji ka zama ba khalafi. Kar ka zamanto Ahlus sunna a aqida, amma a ɗabi'u da mu'amala a rena ka. Bai kamata ba a matsayinka na Ahlus sunna a zo a ma'aikatarku ana magana kan ɗabi'unka ce kowa da ke ma'aikatar yana Allah wadai da ɗabi'unka. Ko kana Ahlus sunna ɗan kasuwa, a zo a mu'amala ta kasuwancinka duk abokan hulɗarka da kasuwancinka suna Allah wadai da mu'amalarka da ɗabi'unka. Ko kuma kana malami Ahlus sunna, a zo ana magana game da halayyanka, a ce mutanen unguwarka ko iyallanka da ke gidanka ko ɗalibanka suna tir da ainihin ɗabi'unka da mu'amalarka. Wannan ya nuna cewa kana da kusuri, kana da kasawa a babin sunna. Ya ce wa idza ra'aytu rajulan min ahli bid'a, idan na ga wani daga cikin 'yan bid'a, fa ka'annama ara rajulan min almunafiqina, kai ka ce minahiki ne na gani na zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda minahikai su ne ke cewa sun yarda da Annabi a zahiri, amma a haƙiƙa ba sa aiki da shiriyar shi. To kaga dan bid'a ta wani ɓangare yana kama da minahikai, saboda zahiri yana cewa shi masoyi Annabi ne, amma ayyukan shi na ƙaryata shi. A zahiri da a baka yana cewa shi yana kan hanyar manzon Allah alaihi salatu wassalam, a haƙiƙa na al'amari kuma yana addini ne da bid'ar da yake ganin tana birge shi. Wa qala Yunus ibn Ubaid, babban malami Yunus dan Ubaid yana cewa rahimahullah, ya ce al'ajabu, abun mamaki a yau, mimman yad'u al-yawma ila sunna, shine wanda yake kira zuwa ga sunna a yau. Ganin dan bid'a ko wanda ya saba ma sunna yana kira zuwa ga saba ma sunna da manhajin Ahlus sunna ba shi ba ne abun mamaki a yau. Wai abun mamaki shine ka ga mai kira zuwa ga sunna, saboda tana da karamci cikin mutane, masananta ba su da yawa, masu aiki da ita an yi su yawa, mafi yawan mutane suna kan miyagun aƙidu ne da al'adu da bid'o'i. Kenan ganin Ahlus sunna a cikin mutanen da mafi yawansu malalata ne, ko mafi yawansu suna kan mugunyar aƙida, ko mafi yawan suna da lalar aƙida, ko mafi yawan suna rayuwa kan bid'a, to wannan shi ne abun ban mamakin. An fahimci wannan? Da haka zaka idan ka zo wani garin sai ka kaf ɗin garin ba wanda zaka iya nuna ka ce Ahlus sunna ne, duka 'yan gargajiya ne ko 'yan ɗariƙu ne ko 'yan bid'a ne. Waɗansu garuruwan wa'inda za ka samu dama-dama shi ne gama garin musulman da su dai ba sunna suke keke da keke ba, amma kuma ba su ba ruwansu da bid'a. To kaga waɗannan me musulmai ne ingantattu, suna kan asulin sunnar ne, sai dai ba su da fahimtar ta.
Akwai wuraren da zaka zo ka isko Ahlus sunna guda ɗaya ne, duk inda ya wuce a gari ana nuna shi da ɗan yatsa, ce kaga mutumin can fa, shi yanzu ganin yake shi kaɗai ne shiryayye, kuma haka ɗin ne, shi kaɗai ne shiryayyen. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdak. Abinda ai jama'a ta gaskiya shine wanda ya daidai da gaskiya ko da ko kai kaɗai ne. Yace wa a'jabu minhu al-mujibu ila sunna, amma wanda ya fi ban mamaki shine kuma mai karɓan kiran sunna ɗin. A ganka kai malami ka dage kana kira zuwa ga sunna a zamanin da bid'a ta yi yawa, wannan abun mamaki ne. Amma abin da ya fi ba da mamaki sama da wannan shine wanda in an kira shi ga sunna kuma zai karɓa. Saboda shi malami za ka iya cewa wala Allah yana da ababen da suka kai shi yake aiki da sunna sama da gama garin mutum. Yana da ilimi, yana da fahimta wanda yake gama garin mutum baya da wannan ilimin, kuma aka kira shi ga sunna ya karɓa. Da haka tashi sunna ta yi ban mamaki sama da sunna ta ainihin malami. Malam Barbahari ya ci gaba da cewa wa qala Ibnu Aun, Malam Abdullahi dan Aun yana cewa wa kana Ibnu Aun rahimahullahu yaqul, Malam Abdullahi dan Aun, Allah ya ji kanshi da gafara, ya kasance yana cewa indal mauti, a lokacin da ya zo mutuwa, ya ce as-sunnata sunna, ku lazimci sunna, ku yi riko da sunna, ku dage kan sunna, wa iyyakum, ka shedinku, a hirɗinku, wal biɗa, da biɗa, hatta mata, sai da ya mutu haka yake gai. As-sunnata sunna wa iyyakum wal biɗa, as-sunnata sunna wa iyyakum wal biɗa. Wannan ita ce wasiyar da ya ta yi har ya bar duniya. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin bambancin mutuwar Ahlus sunna da ɗan biɗa. Ahlus sunna har lumfashin shi na ƙarshe zaka ga yana kare tauhidi ne da aƙida. Har lumfashin shi na ƙarshe yana faɗa da biɗa, yana rayar da sunna, yana kira zuwa gare ta, yana kwaɗaitarwa zuwa gare ta. Har lumfashin shi na ƙarshe za ga yana faɗa ne da shirka, yana kira zuwa ga ainihin tauhidi. Hatta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine shugaban Ahlus sunna, halin da ya samu kashi kenan a ciki lokacin da ya zo rasuwa. Yana dab da ya rasu, yana cikin magagin mutuwa, wato ina so in ce yana cikin raɗaɗin mutuwa da ɗaukar rai, amma yake cewa la'anallahu Yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Yana baiwa tauhidi kariya. An fahimci wannan? Wa qala Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad dan Hanbal rahimahullahu ta'ala yana cewa mata rajulun min ashabi, ya ce wani daga cikin abokanin shi ko ɗaliban shi ya rasu. Faru'iya fil manami, sai aka gan shi a cikin barci, a cikin kwana. Faƙala, sai aka ce mishi, faƙala, sai ya ce shi mutuma, ƙulu li Abi Abdullah, ya ce ku ce ma baban Abdullahi. Wa kenan? Al'imamu Ahmad. Ya ce ku ce ma Imamu Ahmad, alaika bis sunna, na hore ka da riƙon sunna, fa inna awwala ma sa'alani rabbi azza wa jalla anis sunna. Yace ni a wani farko da aka tambaye ni akai shine game da sunna, aqida, ingancin aqida da tauhidi, shi da abu na farko da aka tambaye ni akai. Wannan asalin shi mafarki ne. Malaman sunna sukan ce mafarki ba a gina aƙida a kan shi, da haka nan ba aƙida ce ake ginawa ba akan mafarki. Sai dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari cewa ba abin da ya rage na wahayi, wato bayan rasu shi ba abin da zai rage sai almubashirat ko almubasharat, ababen farin ciki da ake faranta ma mumini rai da su. Ai Allah ya gai a Suratu Maryam a ƙarshenta, innal ladhina amanu wa amilu salihati. La, Allah ya gai a cikin, ba Suratu Maryam ba, Allah yake cewa lahumul bushra fil hayati dunya, masu imani suna da albishiri a rayuwar duniya. Me albushra din? Shine ar-ru'ya salihah, mafalkin alheri da zaka gani.
Maholki wani yanki ne da ɓangare daga cikin annabta. Shi yasa daga cikin hanyoyi wanda Allah yake ma annabawa wahayi da su akwai mafarki. Hadisi ya tabbata a Bukhari a kitabu Bad'il Wahyi. Aisha take cewa a farkon lamarin Annabi alaihi salatu wassalam ana mishi wahayi ne ta hanyar mafarki. Idan ya kwanta ya ga abu sai ya gan shi kamar hasken sahiya, ya zo ya faru keke da keke. Annabi Ibrahim lokacin da ya kwanta ya mafarki an ce mishi ya yanka Isma'il, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ka bani labari me kake gani? Saboda me? Ru'yal anbiya wahyun, mafarkin annabawa wahayi ne. To haka mabiya annabawa daga cikin masu imani Allah yakan rinƙe musu albishiri ta hanyar mafarkai. Sai kai mafarki sai ga ya zo ya faru keke da keke, sai kai mafarki wanda zai faranta ma rai, ko kai ka yi da kanka ko wani ya yi maka. Sai za ku ga malamai da suke kula da tarjamar da tarihin malamai, za ga a cikin tarihinsu sukan rawaito ko su ambaci abin da aka gani na mafarki game da wani. Al-Imamu Zahabi rahimahullah yakan yi wannan cikin Siyar A'lamin Nubala da sauran makamanta daga cikin malamai. To shine wannan da aka gan shi a mafarki sai yake cewa a gaya ma Imamu Ahmad ya lizimci sunna. Wa qala Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai Abul Aliya yana cewa man mata ala sunnati masturan, duk wanda ya mutu akan sunna cikin ruhin asiri fa huwa siddiqun. In ka zo kana ƙididdiga waɗanda suka kai mataki na as-siddiqina to ka sanya shi a ciki. Al-i'tisamu bis sunnati najatun, riko da sunna tsira ne. Duk mai so ya tsira to ya shiga ainihin jirgin sunna. Al-Imam Malik rahimahullah yake cewa as-sunnatu safinatu Nuhin. Misalin sunna misalin jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda duk bai shiga ba to ya halaka. Ai Annabi ya gayi cewa alaihi salatu wassalam a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu daga cikin ku zai ga saɓani mai dimbin yawa. Idan saɓani ya bayyana mi za mu yi? Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku da riko da sunnata. Kenan tsirar da mafitar a lokacin da miyagun aƙidu suka bayyana, a lokacin da saɓani yayi yawa, to shine ka bi sunnar manzo Allah alaihi salatu wassalam wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyina, da sunnar khalifofin annabi da suke shiryayyu waɗanda suke mutanen kirki. Wa qala Sufyan ath-Thawri, al-Imam Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullah yana cewa man asgha bi udhunihi, duk wanda ya karkatar da kunnen shi yana saurare ila sahibi bid'atin, ya karkatar da kunne, ya kasa kunne yana sauraren dan bid'a, kharaja min ismatillahi, ka hita daga ƙarƙashin kiyayewar Allah. Daga cikin hanyoyin da Allah ke tsare ka ya baka garkuwa da su shine rishin sauraren dan bid'a. Wata garkuwa ce. To da zaran kaga ka samu kanka cikin masu sauraron 'yan bid'a, ka karya wannan garkuwar, da haka ka hita daga ƙarƙashin tsarin Allah a wannan babin. An fahimci wannan? Wa wukila ilaiha, kuma za a wakilta ka, za a dogarar da kai, za a jingina ka zuwa ga bid'a, ya'ani ilal bid'a, yana nuhin zuwa ga bid'o'i. Wa qala Dawud ibn Abi Hind, hamshakin malami Dawud dan Abi Hind rahmatullahi alaihi yana cewa auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa ibn Imrana, Allah ya tura wahayi zuwa ga Annabi Musa dan Imrana alaihi salatu wassalam, ya ce la tujalis ahlal bid'a, kada ka zauna da yan bid'a, fa in jalastahum, fa in jalastahum, in ko kaje ka zauna da su, fa haka fi sadrika shay'un, sai wani abu ya dame ka a kirjinka game da wani aimana, fa haka shay'un, sai wani abu ya dame ka fi sadrika, cikin kirjinka, fa haka fi sadrika shay'un, sai wani abu ya dame ka a cikin kirjinka, Mimma yaquluna, na abin da 'yan bid'a ke faɗa, ukbibta fi nari jahannama, to za a kifar da kai a wutar jahannama. Wannan asarin me yake nuni? Sauraron ɗan bid'a yana iya gadar ma da shakku a cikin zuciya. Ko da baka bi ɗan bid'ar ba, zan iya gayin wata magana da zaka shi ka damu game da ita. Anya ba gaske ke ba, wannan maganar tana da akwai alamun kaza, anya anya wata wata, to ka shiga matsala kenan. Duk mutumin da ya zama cikin sunna ya hita, daga nan ya fara samun shakku, fara samun tantama, fara samun wasuwasi. Da an samu wasuwasi da tantama, wannan zai gadar maka da alƙalak, rishin kwanciyar hankali. Shi a Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lokacin da Ibn Qayyim ya tuba ya bar sufanci, Ibn Qayyim sai ya zamanto yana yawaita tambayoyi game da ainihin shubuhohin yan bid'a. Sai Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiyyah sai ya yi mishi wata wasiya wadda ta amfane shi sosai a rayuwar shi. Yace kada ka mai da zuciyarka kamar soso. Kaga soso, duk abin da ya ratso shi cikin na ƙura ciki yake tsayawa, zai ratsa shi. Ya ce amma ka mai da zuciyarka kamar gilashi. Gilashi duk ƙurar da ta zo saman shi take kwanta, ba ta ratsa shi. Da iska ya zo ya hura, sai ya tafi da ƙurar. An fahimci wannan? To kada ka buɗe zuciyarka ga shubuhohin 'yan bid'a, don duk wani ɗan bid'a da ka sani a duniya yana da hujjar da yake kawawa domin kare aƙidar shi. Ai in bai da hujja ba za a saurare shi ba. Sai dai hujjar kai ne ke yin ta hujja, a wajen malamai ba hujja ba shi, ba hujja ba ce, sunanta mai shubuha. Micece shubuha? Idan aka ce shubuha shine abin da wanda bai da ilimi in ya ji shi zai ji cewa kamar hujja ce, amma wanda yake da ilimi ya san kawai shirme ne. To irin waɗannan dalilai ne 'yan bid'a ke biɗa su riƙe a hannu su rinƙa yaɗawa, suna horartar jahilai da su. Shi yasa al-Imam Ayyub ibn Abi Tamimata Sakhtiyani rahimahullah yake cewa ba wani ɗan bid'a da zaka samu a duniya illa wa huwa yujadilu bil mutashabih, face za ga yana jayayya ne, yana kara aƙidar shi da shubuha ne. Ai shi yasa Allah ya ga cikin Qur'ani ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wayanda zukatansu ke da karkata za su rinka bibiya ne cikin Qur'ani abin da yake da mai shubuha. An fahimci wannan? Bari in ba da misali da aƙidar 'yan gungiya. Mutum zai ce ma duk inda ka ji hadisi a Qur'ani to kawai ana nufin Qur'ani ne. Sai ya ce fabi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna. Bayan wannan hadisi wanda shine Qur'ani, da kuma wani hadisin zaka yi imani. Yanzu da Allah nan me aka sha? Aya, kuma aka fassara ta. In baka da ilimi me zaka ɗauka? Cikin Qur'ani duk inda aka kawo kalmar hadisi tana nufin Qur'ani. To shikenan, je ka suratul Tahrim. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan. Wannan haka muka yi da wani dan Kala Kato, ya ce duk inda hadisi ya zo a Qur'ani to ana nufin Qur'ani ne. Nace ka ɗiba da yawa. Yace ko ina, sai na ja mai wannan aya. To Allah ya ce annabi ya sirranta alaihi salatu wassalam wani hadisi da ɗaya daga cikin matan shi. Ya ɓoye ƙur'ani kenan. In ka ce ƙur'ani ne a sirrance, musamman ai a can gaba ya ce mai arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sauran ya kawar da kai da gare shi, shi hadisin.
Wanda ake magana kan shi a cikin wannan ayar. Annabi ya kawar da kai daga Qur'ani kenan? Ya ɓoye wani ɓangare na Qur'ani kenan? In ka ce eh, ya ɓoye wani ɓangare na Qur'ani, to ka ƙaryata Qur'anin kenan. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, gaba ɗayan abun da aka gaya ma na wahayi ka isar da saƙon shi. Idan baka isar da saƙon ba me? In baka yi haka ba, fa ma ballagta risalatahu, kuma wallahu ya'simuka minan nas. To kaga a nan sai aka wayi gari ya ɗime, dan in ya ce ba Qur'ani ba ne, ya tada maganar shi ta farko. In kuma ya ce Qur'anin ne, har yanzu kun ba tsira ba. Amma kaga lokacin da ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, ya fassara ayar yadda ra'ayin shi ya nuna mai. In baka sani ba sai ka ɗauka cewa wallahi hujja ya kawo. Qur'ani ya ce ba wani hadisi sai alqur'ani mai girma. To da irin waɗannan shubuhohi shine zaka samu yan bid'a suna farautar mutane. Na taɓa gaya muku a tarihi an samu wani daga cikin shugabanni na Shi'a, yana da wazirai guda biyu. Yake cewa waɗannan waziran shi guda biyu sun zo a ƙur'ani. Ɗaya sunan shi Nasur, ɗaya sunan shi Fatuhu. Ya ce Allah ne ya ce idza jaa nasrullahi wal fatuhu, idan nasrullahi ya zo da fatuhu, to ga sunan su biyu ɗin nan. Yanzu nan mi ya sha aya, amma wace irin fassara yi ta Kala Ƙato? Me ma'anar fassara Kala Ƙato? Dan Kala Ƙato yana fassara Qur'ani ne da ra'ayin shi, saboda ba wata dokar da ta ɗaure shi. Ya ce bai yadda da fassarar kowa ba sai tashi. To in kai fassara za ka yi ne da me? Ra'ayinka. To in na yi fassara za ta saba mataka. To yanzu da mi za mu warware rigimar? An fahimci wannan? Asuli ana warware rigima ne ta fassarar Ƙur'ani tsakanin 'yan bid'a da Ahlus sunna da Qur'ani da sunna da fahimtar magabata. Tunda in ka sha aya ka fassara, ni ma na fassara, fassarorin suka sha bamban, to wane ne zai raba gardamar? Sai mu koma mu bincika ya annabi ya fassara ta sallallahu alaihi wasallam. To sai ta shi bai yadda da hadisan ba. Mu koma mu duba ya sahabbai suka fahimci ayar, sai ce bai yadda da asar din ba. To ya za a gane fassara ayar? Sai za ka ga a duniya, musamman a wannan zamanin namu, daga cikin aƙidun da suka yi dukkan aƙidu yawan saɓani akwai 'yan Kala Ƙato, saboda ba su da ƙa'ida guda ɗaya da ta ɗaure su. Sai za ka ga wanda ya ƙawata bayan shekara 5 sai ɗalibin shi ya fanɗare mai, sai shi ma ya koma gehe ya ƙawata shi aƙida, sai ce ya gano malam ɗin ma kuskure. Yanzu daga cikinsu akwai wanda za ka ga sukan yi salloli guda 5 da raka'a 17. Sai dai akwai inda muke saba da su, akwai inda musulmai ke saba da su. Akwai cikin su inda raka'a guda suke yi rak, kuma so ɗaya a ini. Akwai inda suna yin sallah ne so biyu. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, sai su ce sallah guda ɗaya kenan. Wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda, sai su ce sallah biyu kenan. Akwai wanda cikin su in sun zo suna sallah suna ruku'i suna sujada. Akwai wanda tsaye ne zai miƙe zar, sai ya ce as-salatu din ma addu'a ake nuhi, saboda Qur'ani larabci ne, a larabci kuma as-salatu shine mai addu'a. Sai ga ya kalli kibla, sai ga ya addu'a, shikenan ya juya baya. Saboda duk wani abun da za a dogaro a fassara Qur'ani da shi sun rosa shi, me ya rage? Ra'ayinsu. To ka'idar halittar ɗan adam, Allah ya yi mu masu ra'ayi masha bamban, wala yazaluna mukhtalifina, haka ra'ayinmu yake sha bamban, abinda kake gani daban, wanda nake gani daban. To sai aka ce kuma mu yi addini amma kowa da fahimtar shi, yaya addinin zai kama? An fahimci wannan? Shi da misalin da na baku a kwanan baya na Masussuka da ya fassara cewa wa idza nadaitum ila sala, idza nudiya lis sala, ya ce duk abin da kai da ake kiran sallah yayi. Sai muka ce wannan me yayi? Tafsiri. Amma ra'ayin wane wannan nashi? Saboda shi haka ya fahimta. To mu kuma sai muka ce ba haka ba ne. An samu saɓani ko ba samu ba? To ina za a warware sabanin? Sai shi ce maka zai mai a koma Qur'ani. To mun koma Qur'ani, kamu da kiran sallah Qur'ani. Akwai kaifiyar kiran sallah Qur'ani? Babu.
To kenan tunda babu kaifiyar, kuma ga ayoyi sun ce a kira sallah, kuma mun yi saɓani da kai, wa zai warware saɓanin? Sunna. Ko in kana so a je kalmar sunnar ko hadisi in ba su santa. Abin tambaya, shin wannan ayar da Allah ya ce ya kiran sallah, annabi bai taɓa kiran sallah ba? In ka ce bai taɓa kiran sallah ba, to kenan bai aiki da Qur'ani ba. Sahabbai ba su taɓa kiran sallah ba. In ka ce ba su taɓa kiran sallah, to ba su yi aiki da Qur'ani ba. In sun yi kiran sallah, to ina yake? Tunda ya Allah ya ɗora ma annabi nauyin bayanin Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar ma da Qur'ani litubayyana, dan kai bayani. To sai Allah ya ce ku yi kiran sallah, to ba mu gan shi a Qur'ani ba. Wa Allah ya ɗora ma nauyin yayi muna bayanin ya ake kira annabi alaihi salatu wassalam? To babu shi yanzu a raye. Kuma ni na san da tabbas annabi ya aiki da ayar. Dan in kace bai aiki da ayar ba, ka kafirta. To tun da ya aiki da ayar, yaya ya aiki da ita? Ina za mu samu a hadisi? Sai kace to baka yarda da hadisin ba. To ina za ka samu ayar tafsirinta? Shine ra'ayinka kawai, ra'ayinka kawai. Shi yasa abinda zai nuna muku shirman waɗannan mutanen, tun a kwanan baya muka tambaye su, muka ce ina kuka samo ƙur'anin da kanshi? Saboda maruwaita ƙur'anin ɗauki Hafsu, kuma yana riwayar hadisi, kuma kana karatu da ƙira'ar Hafsu ko kana karatu da riwayar Hafsu. Shi da ya rawaito ma riwayar da kake karatu da ka yadda da ita, kuma ya fassara ƙur'anin da hadisi, amma ka ce hadisin da ya rawaito ƙarya ne, amma ƙur'anin gaskiya ne. Mutum guda ne ya rawaito ƙur'ani, ya rawaito hadisi, kace na yadda da riwayar ta ƙur'ani amma bai yarda da riwayar ta hadisi ba. Me yasa ka yadda da riwayar shi ta ƙur'ani, baka yadda da riwayar shi ta hadisi ba? Zai ce ma'a to ai ƙur'anin ba shi kaɗai ya zo da shi ba, an ji shi a bakin mutane da yawa daga cikin malamai. Eh, amma riwayar shi ta sha bamban da riwayar Warshu. Me yasa baka tsaya kan Warshu kawai ba? Ƙira'a shi, shi ɗin ƙira'a shi kake yi. Kuma shi da ya rawaito ma ƙur'anin da ka karɓa, shi wa ya yadda akwai hadisin, kuma ya hika sanin ƙur'anin, don haka ma ya rawaito shi ka karɓa. Amma to da ka zo sai ka ce to ƙur'anin shi bai san fassarar ba kenan, bai fahimta ba, ya dai baka ƙur'anin amma hadisin ya riƙe can. To in kahiri ne saboda yana aiki da hadisi, to ƙur'anin ya faɗi kenan wanda ya rawaito. In kuma musulmi ne ana karɓan magana shi, to ka karɓi duka biyu. Tunda a yau ba za ta yi mutumin da ka yadda da shi ya kawo ma abu biyu, ka ce ɗaya na yadda, ɗaya ban yadda ba. Ni mutumin kirki ne a wajen ka ce eh, amma dai abu kaza da kake yi na yadda da shi, guda kun ban yadda ba. Kuma dukkan su ba maganganun shi ba ne, duka riwaya ne yayi. Sai ka ce ka gaskata ɗayan amma ɗayan baka gaskata ba. Sannan wai ma a tarihin musulunci, su waye a duniya suka yi musulunci da Qur'ani zalla kamin ku yan Kalakato ku bayyana? Ba za ku ce mana dai annabi ba ne yayi aiki da Qur'ani zalla banda sunnar shi, ba za ku ga haka ba. Saboda matsalar kuma ta farko shine in kun ce ba ku yadda ba a rubuta hadisai, to bai kamata ku yadda da littafan tarihi ba kuma. Saboda hadisai sun yi tarihi tsabta. Tarihi kowa na iya rubuta, da mutumin ƙwarai da na gaske da na kowa na iya rubuta tarihi, har kahirai sun rubuta. An fahimci wannan? Da haka sauraron dan bid'a yana gadar mutum da shubha. Wa qala Fudail ibn Iyad, yana cewa man jalasa sahiba bid'atin, ko misali kaji mutum ya ce wai ai su hadisan akwai na gaskiya akwai na ƙarya, to shi yasa shi bai da su ba gaba ɗaya. Ok, duk abin da akwai na gaskiya akwai na ƙarya, ba a yadda da shi gaba ɗaya? Haka ne? A taura da Allah ya saukar, ƙura littafin Allah ne ko ba littafin Allah ba? Ka yadda da ita kuma ko? To Yahudawa sun canza ta. To tun da dai kenan a taura ɗin sun ƙirƙiro ta ƙarya kuma akwai ta gaskiya, an samu biyu kenan ko? To duk ƙaryata su mu gani mana. Mai hankali zai wannan?
Fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Allah yake ba da labari Yahudawa bana ya tabbata gare saboda suna rubuta maganganu a cikin littattafai su ce wannan maganar Allah ce. Wa suka jingina ma ita? Allah. Gaske suke ko ƙarya? Ƙarya. Kenan an samu biyu, akwai ta Allah ɗin, akwai tasu ta ƙarya. An samu guda nawa kenan? Guda biyu. Sai ka ce duk abin da akwai na gaske akwai na ƙarya, kai ka yi watsi da shi gaba ɗaya. To kai watsi da Attaura, ka ce ba kai imani da ita ba. Kai watsi da Injila ita ma, dan ita ma Nasara sun mata haka. An fahimci wannan? Da haka wannan maganganu ba maganganu ba ne ilimi, maganganu ne na jahilci, maganganu ne na jahilci. Sannan ai ko Qur'ani akwai alqira'atu shadza. To me yasa ba za ka ce ba tunda waɗannan ƙira'o'i shadza ne, waɗannan kuma ƙira'o'i ne mutawatira, tunda an samu guda biyu to duka baka yarda da Qur'anin ba? Wanda ya san me yake yi, ya san ilimi da karatu, ba irin waɗannan ainihin maganganu. Wa qala Fudail bin Iyad, malam Fudail dan Iyad yana cewa man jalasa sahiba bid'atin, wanda duk ya zauna da dan bid'a, lam yu'ta al hikma, ba za a bashi hikima ba. Waso toshewar basira, zama da dan bid'a na toshe ma basira. In kana so ka fahimci wannan, kalli dan bid'an ta kwana. Duk dan bid'a a duniya sai kaga Allah ya jarrabe shi da wannan toshewar basira. Ga abu baro-baro kamar rana ana kwatanta mai, amma ya kasa fahimta, ya zan mai daƙilalle. To kuma zama da maɗauki kanwa, to in kana zama da daƙilalle da ƙiƙi jahili, to sai ka ɗauki ɗabi'un shi, sai ga gaba ɗayan haske da basira da ke gare sai ga sun dishe. Saboda me? Zama da ɗan bid'a. Saboda zama da ɗan bid'a. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa bai san mutum da ya taɓa yin kwana 40 a sufanci bai zauna da hankali lahiyayye. Kuma dan Allah ka auna sufayen zamaninka, kai yanzu mai hankali zai iya fitowa ya ce sun yadda salatul Ibrahimiyya an wane an wane har zuwa ga Annabi sun yadda ta inganta, amma salatul fati ta hita. Wanda yake mai lahiyayyen hankali, wanda bai da tabuwar ƙwaƙwalwa ta bid'a, zai iya yin wannan magana? Salatul fati ba su iya kamai isnadi sadadde ingantacce ta ɓangaren riwaya har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan rasuwar Annabi ne aka ce Albakiri ya zo da shi. Ko da mutaakhiruna daga cikin 'yan ɗariƙa akwai wanda suke cewa Tijjani ya karɓi salatul fati daga Annabi ne. Yaushe ya gan shi kuma ya ƙazatan lama naman. Kai yanzu aka yi da wannan? Ha? Har Al'azhari wanda ɗan ɗariƙa ne shi ma me yake cewa? Ya ce ka ce Tijjani ya ga Annabi ya ƙazatan a holke. Ya ce a dai abin da yake wannan hankali bai gaskata shi. Ya ce sai dai ka ce a babin karama. Salatul fati ba daga Annabi yake ba alayhi salatu wassalam. Za ga in sun tashi ma kadar su ce an rawaito shi daga Ali bin Abi Talib, ku kawo isnadin muttasili ingantacce, ku kawo isnadin wanda ya inganta daga Ali bin Abi Talib. Kuma irin wannan Salatul Fatih da kuke yi, to kuma irin wannan magana wa shine zai cewa ya yi son manzon Allah sama da kai, kai da kake wanda babu shakku kan ingancin shi daga Annabi. Wallahu ta'ala al-musta'an. Kaga babu basira kenan malam. Wa qala Fudail ibn Iyad yana cewa la tujalis sahiba bid'atin, kada ka zauna da dan bid'a, fa inni akhafu an tanzila alayka la'na, ina ji ma tsoron tsinuwar Allah ta sauko ma, saboda dan bid'a mal'unun, tsinanne ne. Dan kai ka san in ba tsinanne ba, ba mai barin karantarwar Annabi ya riƙe karantarwar wani shehi, wannan sai tsinanne. Ba wanda zai bar karantarwar Qur'ani da sunna ka rinka bin mafarkai na waɗansu shehunai da ra'ayukan waɗansu mutane da suka tsara ma, wannan sai tsinan ne kawai ke wannan. Shi yasa ko kariya ka ba ɗan bid'a, Annabi ya ce la'anallahu man awa muhdithan, wanda ya tattari ɗan bid'a ya karfafar da shi, ya ba shi kariya, ya tallafa mai, ya kare shi, duk wanda ya kirkiro banna, bid'a ko shirka ko abin da ya kama da haka, to Allah ya la'ance shi. In ka taimaka mai, Allah ya la'anci mutum. Wa qala Fudail ibn Iyad ya sake cewa man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya so dan bid'a, Ahbata Allahu amalahu, Allah zai lalata aikinka. Wa akhraja nural islam min qalbi, Allah zai fitar da hasken musulunci daga zuciyar mutum. Saboda akwai abubuwan da in kana suna bata ayyukanka na ibada. Haka Fudail ɗan Iyadu yana cewa man jalasa ma'a sahiba bid'atin fi tariqin, duk wanda ya zauna, jalasa ne a wajen hukuma, duk wanda ya zauna tare da ɗan bid'a fi tariqin, a cikin wata hanya, fajuz fi tariqi ghairihi, ka bi wata hanya, ka bi hanyar wani wanda ba shi ba. Ban ji ba?
Akwai wani abu, man jalasa ma'a sahibi bid'atin warrasahu al-amal.
A ban kai ga wannan ba a nuskata. Masu nuskar Sheikh Salih Al-Fawzan nake tambaya. Waccan nuskar taku ai shi yasa na aje ta, saboda tana da matsaloli ne. Ina ganin kuma wala Allah a gaba dai nawa tamu nuska din a gaba zai zo. Wato ma'anar dai wannan asarin, kamar Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa hatta fi tariqi, har a hanya, idza ra'aytahu fi tariqin la tadhhab ma'ahu, kada kai tahiya tare da shi. Wala tusahibuhum fi tariqi, kar kai abuta da su a cikin hanya. Wa fi safari, ko a balaguro in kana iya, kar kai tahiyar dan bid'a a balaguro ma in ta sauka gare ka, saboda yu'athiruna fika, za su yi tasiri a kanka. Fa aina alladhina yadhhabuna ma'al mubtadi'a, mala ya ce to ina labarin mutanen da suke yawo tare da yan bid'a, wa yusahibunahum, suna abutta da su, bi hujjati da'wa, cewa wai da'awa za su yi, wai suna su nau'in da'awar wanda mala yake musu inkari shine wanda suke rinka yawo tare da yan bid'a. Wa qala Fudail ibn Iyad, malam Fudail ibn Iyad yana cewa man azzama sahiba bid'atin, duk wanda ya girmamar da ma'abuci bid'a, faqad a'ana ala hadmil islam. Ya salam, duk wanda yake girmama dan bid'a to ya taimaka wajen roshe musulunci. Salaf ne yake gayin haka. To ina hukuncin mutanen da zaka ga mutum ya zo ya zauna kan mimbari yana kiran wani hamshakin gimshikin bid'a, yana cewa aiwa ne hamshakin malami ne, yana yabon har da shi, ko yana yabon shi a fiqhu, ko yana yabon shi a hadisi, yana kambama shi, yana cewa babban malami ne, ko ya ce babanmu, babanku a bid'a ko? To ka taimaka a rusa musulunci. Saboda yabon da kake ma dan bid'a da jinjina mai da kake, wannan zai saka son shi da ƙaunar shi a zukatan wa? A zukatan gama garin mutane. To shi kuma bid'ar shi mi take? Ciyar da musulunci gaba ko rosa musulunci? Rosa musulunci. To dalilin kwadaitarwar da ka yi sai aka je aka rinka saurare shi har aka bi shi, to ka taimaka wajen rosa sunna da sunnar musulunci kenan. Shi yasa kuka ga so da yawa in mutane sun ji mun ɗau zahi kan waɗansu daga cikin 'yan ƙungiyar Izala, sai su ce yaran nan sun cika zahi, mutanen da sun tsohe ku a da'awa, waɗansu ma kamin aihe ku suna da'awa. Allah ya saka da alheri, ba wannan muke musu ba, amma abin da ya daidai ne ko kuskure shine gabar tattaunawar. Hurhura ba ta hana in mutum ya yi kuskure a ce wani abin da ya kuskure. Shi yasa duk waɗanda muke ganin suna hoto da Ɗahiru Bauchi, ko kuma suna bidiyo da shi suna raha, ko su zo kan mimbari suna yabon shi, mukan ce waɗannan na taimaka wajen yaɗa ɓanna. Kai ai ina ganin ko jaririn ahalus sunna inda yana hankaltar abin da ke faruwa a duniya a Afirka ta Yamma, da ya san da Ɗahiru Bauchi na rusa sunna. Saboda yadda yake hwada da ita, yadda yake ƙiyayya da ita, irin wannan maƙiyin sunna ka zo ka hau mimbari kana yabon shi, ka ce babban malaminmu ko babban shehinmu, wani ma ya ce babansu ne. Sai dai in a bid'a zai zama babanka, amma ba a sunna ba. Bai zama babanka a sunna, sai dai a bid'a. Ya ce wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, duk wanda kaga yana murmushi a huskar dan bid'a, malam ka ji fa, murmushi ma in kana yi akan huskan dan bid'a, faqad istakhaffa bima anzalallahu ala Muhammad. Kai wani nau'i na reni game da abin da Allah ya saukar ma annabi alaihi salatu wassalam.
To kaga idan da zaka an gurin suna hira da dan bidiya, ana musu bidiyo ko ana selfie, ana murmushi, ana tangadi, ana dariya, ana buga ma juna hannu, ana kyalkyalewa da dariya, sai a ce kai ni malam wani inda yake birge ni kowa nashi ne. Ya zan mina hiki kenan malam. Duk wanda ka zama na kowa to wallahi mina hiki kake malam. Sunan ka zulwuju, huskoki gare ka daban-daban. Amma ai ya kamata ne da an kira sunan ka san inda kake. Shi yanzu dan ɗariƙa me yake kiran kanshi? To kai mi yasa zaka mai rangwame? Shi da in ya kira sunan shi ba ga annabi yake jingina kanshi ba, cewa yake shi batijjaniye ne. Alfarma in ana alfarma, in ana yi ma annabi alfarma, alfarmar ya jingina kanshi ga annabi ma bai yi ma annabi ba, ga Tijjani yake jingina kanshi. Kai kuma sai ka zo ka ce ha duk ɗaya muke wallahi ba mu da bambanci. Dan Tijjaniyar shine ba ku da dan bid'ar, ba ku da bambanci da shi. To shikenan ka nuna kai ba Ahlus sunna ba ne, wato kai ma dan bid'a ne irin shi, tunda kun ce ba ku da bambanci. Wai ga mutum ya zo BBC wai ko a cikin darasi ce shi baya da matsala da kowa, da haka kowa na gayyatar shi. Kowa malam Imam Malik kowa yana gayyatar shi har yan bid'a. Imam Ahmad kowa na gayyatar shi. To kai da Imam Ahmad waye ganewa? Da kai da su waye fahimtar sunna? Waye wani usulubin da'awa? Dan tanan shaidan ke shigo musu, ce usulubi ne na da'awa, hikima ce. Udu ila sabili rabbika bil hikma. Ba wannan bace hikima malam. An fahimci wannan? Yace wa man zawwaja karimatahu min mubtadi'in, duk wanda ya aurar da wanda yake karramawa, yarka, ƙaunarka da makamantansu, ka aurar da su ga 'yan bid'a, faqad qata'a rahimaha, ka yanke zumuntarka da ita. Wallahi ka ci amanarta. Duk wanda yake da ƙauna yadda aka aura ma dan bid'a da ita, in yana da iko hana, wallahi ka yanke zumunta da ita. Saboda za a wayi gari za ta shiga wannan bid'ar. Ku duba malaman musulunci suka ce yana daga cikin sirrin da ya sa musulunci bai yadda ba mace musulma ta auri wani wanda ba musulmi ba, saboda almar'atu ala dini zawjiha galiban. Galibi mace addinin mijin take yi, shi ke juya ta. Da haka sai kuka aura ma dan Kala Kato ita, to ana nan wata ran za a ganka tana sallah sai ta kyalkyale da dariya, ce kai baka gushe kana wannan duka, wannan ai ba sallar Qur'ani bace wala. To amma abin da ya ban mamaki ga mutane, za ga mutane suna rangwame game da wannan babi. Idan dan giya, idan barawo ya zo neman aure, za ta iya duk gida kowa ita make ce wallahi kar a bashi barawo ne. Haka ne ko ba haka ba? To amma sai dan shi'a ya zo kuma sai a bashi aure. Dan giya zai iya zuwa neman aure a hana shi, amma dan Kala Kato sai ya zo a bashi. An fahimci wannan? Wai shi wa dan Kala Kato ba ma wai ka bashi aure ba, ko yana musulmi ka bashi aure ya zama dan Kala Kato daga baya dole a raba auren. Saboda duk wanda ke karyata sunnar annabi kahiri ne, ba musulmi ba ne. Wannan da ittifaqin malaman musulunci ko saɓani babu, cewa wanda ya inkarin hadisan annabi gaba ɗaya alaihi salatu wassalam, wannan mutumin ya zama kahiri. Wa man tabi'a janazata mubtadi'in, duk wanda ya raka jana'iza da gawar dan bid'a, lam yazal fi sakhatin min Allah hatta yarji'a. Mutum ba za ka gushe ba kana cikin hushin Allah har sai ka dawo. Mi kashe nema lada ko? To cikin hushin Allah kake. Shi yasa wani daga cikin magabata aka gan shi ya je jana'izar wani ba mu'tazili, aka ce wani kai din? Wani ya ce ku gaya mai in ya mutu ba zan mai sallah ba. Sai ya ce a'a, ku bani uzuri in gaya muku mi ya kai ni. Aka ce mi ya kai kai? Ce zuwa ne in yi mai baƙaƙen addu'o'i. Ya ce na zo kan gawa shi ne ina ce ya Allah, wannan mutumin ya ce in an shiga aljanna ba a ganin ka, ya Allah kar ka bari ya ganka. Ya Allah, wannan mutumin ya ce in an mutu ba azabar kabari, Allah ka haɗa shi da mala'iku su kwankwace shi. Ya Allah, wannan mutumin ya ce ba ceto, Allah ka hana annabi ya cece shi. Ya ce abin da ya kai ni kenan. Malam salaf ba su wasa ga bid'a, kuma duk wanda ka ji yana cewa a ɗaga ma bid'a ƙafa, to ɗaya daga cikin uku ne. Ko dai bai san bid'a ba, bai san sharrinta ba, ko kuma shi karan kanshi ɗan bid'an ne, ko kuma sun mai gata su yan bid'a, malaman shi ne, ko sun ba shi aure, Kun san wannan ya daga cikin kafofin da ake bi a karya ma gwiwa. In an ga ka cika zahi, sai a samu wata ƴar ɗariƙa mai ladabi, sai a ce bata karɓi wuridi ba, to sai a aura maka ita, amma uban na wuridi. To in kana raddi da akan ɗariƙa da zahi, to yanzu an baka ya. To in ka sha harsashin sunna zaka harba kan bid'a, da ka biyo kan ɗariƙa sai ka rinka cewa to su dai galibin su jahilai ne, ba ma usulubi zai canza mana. Karka yadda su yi baka zakaran da, kar ka yadda a yi makon da ba zakara, za su yi ma sakiya ba ruwa ne. Karka yadda a baka wani abun da zai hana ka kai bayanin sunna. Masallaci aka zo an gina, aka ce aka rama kalla zo ga masallaci mun baka, amma sharaɗin mu guda shi ne da Allah a daina zahi. Sai ka ce ku riƙe masallacin ku, daman kamin shi yana da'awa kuma zan ci gaba da yi, Allah zai bani nawa masallacin. Ko ala gafarta malam, ga masallaci kai amma banda kiran sunan kowa. Sai ka ce ni ban iya irin wannan wa'azi. Shine abin da wani huhu lahu a garin nan wai ya zo yana neman wa'azi ne gare ni, amma kuma sharaɗi zai sami ce abu guda suke so, wallahi kar dai ai suka. Nace ni kuma wallahi ban iya wa'azi ban suka ba, ban iya shi ba. In yi wa'azi ban yi suka ba, wallahi ban iya shi ba. Me ya sukar? Shine caccakar mai laihi. To ga yamin yadda za a yi kai wa'azi baka taɓa laihin wani ba. Duk wa'azin da za ka yi wallahi sai ka taɓa wani. In ka zo ka ce a baiwa mata haƙƙinsu, ka soki wani saboda bai nan ga bayarwa. Mata ku yi biyayya ga maza, ka soki wata don wata ba ta yi. Rama'a ku rinka hudda zakka, akwai wanda bai hudda. Jama'a ku daidaita sahu, akwai wanda bai yi, ka soke shi. To amma abin da mutane suka tsana shine kai suka ta aƙida. Ci Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ina ruwanka? Kamin a ce lakum dinukum waliya din, farkon surar mi ka karanta? Qul ya ayyuhal kafiruna. Haka aka kira su, an soke su ko ba soke su ba? Da haka wannan ba wa'azi ba ne. Wa'azin da duk za a ce kar ka taba kowa, a'a, shi mai wa'azi aikin shi ne ya gyara. To yaya za a ce kai gyara kuma baka so samu kowa inda bai so? Za a kai mutum ne likita da wani katon maruru ya yi ruwa, a ce likita kai mai magani, amma da Allah kar ka matsa yi ciwo. Za a yi magani? Dole a matse dauɗa da guba da ƙwayoyin cututtukan da ke ciki, a matse su hita, a wanke yana kururuwa, wani lokaci sai an danne shi, sannan a sa alkol a wanke, sannan a zuba magani. Wani lokaci ma sai an ƙara da rubutacce. Saboda me? Saboda a yi magani. To haka malamai suke. Yawwa, da haka in ka ji da'awar salafiyya ba ta yi ma mala Allah ba ka haƙuri, amma wallahi ba za mu bari ba. Da'awa da irin wannan salon ko ba za a bari har a busa ƙaho da izinillah. In za ka so mu a haka ka so mu, mu mun hison ma ka so mu haka. Saboda in ka so mu a haka, in ka zo ma darasin ka ji an shaƙo wani, to ba za ta yi ma ciwo ba. Amma in kana tsammanin irin waɗancan ne, to laihi za mu yi ma. Ba mamaki in babanka ne shugaban bid'a unguwarku, za ka shi mun duro mai, ko a gabanka za mu kira sunan shi. In yana so kar a kira shi, ya hudda baki a musulunci. An fahimci wannan? Sai a jikokin in yasi sai ga su suna ta waɗa su kakan nan nasu ko baban nan nasu. Baban ku lahi yayi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, baban ku lahi yayi. Wanda uban shi bai lahi ba taɓa kiran sunan shi ba. Wa qala Fudail ibn Iyad, malam Fudail ibn Iyad ya ce man jalasa ma'a sahibi bid'atin, wanda duk ya zauna tare da dan bid'a, warithahu al'ama, zai gadar ma da makautar zuciya. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Asuli ai gani na basira ba ido ne ke makabcewa ba. Wani yana da ido kuru-kuru ya hika manyan ido, amma bai ganin gaskiya. Saboda me? Zuciyar ce ta makabci. Qala Fudail bin Iyad yake cewa akulu ma'a yahudiyyin, zan iya cin abinci tare da bayahude, wa nasraniyin, zan iya cin abinci tare da kirista, wala akulu ma'a mubtadi'in, amma ba ni cin abinci tare da dan bid'a. Kun san me ya sirri? Duk musulmi ya san ba yahude kahiri ne, duk musulmi ya san kirista arne ne, ba ya da shakku kan wannan, bai iya cutar musulmi da sunan musulunci. Amma dan bid'a fa, Zai yi kalmar shahada, zai ce ma shi masoyi annabi ne, har ya ce wani shi ne ma maki annabi. In ka bi shi sai a waye gari ya rosa ma aqidarka. Wa ahabbu wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid. Yace kai ni wallahi ina ma gurin a ce da ni da dan bid'a akwai wata ganuwar da ta raba mu ta ƙarhe, a ce an gina wani shamaki tsakaninmu da shi irin shamakin da ke tsakaninmu da Yajuju da Majuju. An fahimci wannan? Saboda kyamar bid'a da rashin son ta matso. Wa qala Fudail bin Iyad, malam Fudail dan Iyad ya ce, idza alima Allah min ar-rajul, idan Allah ya sani ga mutum annahu mubghidun li sahibi bid'a, cewa kana kyamar bid'a, gafara lahu, to Allah zai gafarta ma, saboda ka kyamaci abin da Allah bai so. Kyamar abin da Allah bai so kuma addini ne. Wa in qalla amalu, ko da aikin ka bai da yawa. Wala yakun sahibu sunnatin, Ahlus sunna kada ya zamanto yumali'u sahiba bid'atin illa nifaqan. Wala yakun, mala ce ba za a taba samu ba sahibu sunnatin, a samu Ahlus sunna yumali'u sahiba bid'atin, yana karkatuwa zuwa ga ɗan bid'a, yana lausasa mai. An fahimta? Lausasawa ta yana mai ruha-ruha, ya ce lakum dinukum waliyadi, ka dai riƙe bid'ar ka, ni kuma ina nan kan sunna, amma mu yi mu'amala a haka, kar kai min zancen bid'a, kar in yi ma zancen sunna. To baka samun Ahlus sunna ya wannan illa nifaqan, sai dai a babin minahici. Minahiki kadai zai yi wannan, amma ba Ahlus sunna ba. Ka ce wa mutum kai dan bid'a, a hanyar mu ba guda ba, shi ne kai suna cewa sabanin fahimta. Malam, ba sabanin fahimta ba ne, bambancin aqida ne. Ka waɗi kowa ya ji, ba bambancin fahimta ba ne. Fahimta muna iya saba ma juna kanta, bai zama matsala, amma bambancin aqida da addini ne tsakaninmu. To ba za ka samu mutumin da ku da shi kuna da bambancin aqida, kuna da bambancin addini, amma a ce haka za ka yi mai, to ma'ana kana mishi mai, kana mishi almu'awana, taimako. Dan asalin kalmar yumali'u kakan ce mala'a shine layyana wa'awana, ka lausasa mutum ka taimake shi. Har ga wani ya zo ya ce a mu saboda tsananin fahimtar da ke tsakaninmu da yan bid'a da yan ɗariƙa, in suna maulidi mukan gayyace su, sukan gayyace mu, kuma za mu zo mu karɓa. Haka kuma in sun zo, in mun zo za mu yi wa'azin ƙasa, to mukan gayyace su su zo. Ko in mukan zo za mu yi tafsiri, mukan gayyace su su zo. Wai saboda mai al'uhuwa, saboda ɗan uwantaka ta ɗan adamtaka. Malam, ƙarya kake, kai mina hiki ne. Wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'atin, duk wanda ya kawar da huskar shi daga ɗan bid'a, mala Allahu qalbahu imanan, Allah zai cika ma zuciya da imani. Saboda idan ka kawar da kanka daga yan bid'a, zaka huskanci mai sunna, sunna kuma za ta cika ma zuciya da imani. Wa man intahara sahiba bid'atin, wanda ya daka ma dan bid'a tsawa, wato ya tsawata ma dan bid'a, amanahu Allahu yawmal faz'il akbar, Allah zai amintar da kai yawmal faza'i al akbar, ranar hirgita mai girma. Me ma'anar intahara? Wa amma sa'ila fala tanhar. Tanhar shine me? Wanda ya zo tambaya, ko dai tambaya ta neman ilimi game da addini, ko ya zo neman taimakon dukiya wajenka, Allah ya ce fala tanhar, kada kai mai tsawa. To amma ka yi ma ɗan bid'a tsawa game da bid'ar shi, ka tsoratar da shi game da bid'ar, kai mai inkarinta, ka nuna ba gaskiya ba ce. To in ka samu wannan, amanahu Allahu yawmal faza'il akbar, kai kuma za ka samu aminci gobe ranar tashin kiyama, ranar hirgici mai girma kenan. Wa man ahana sahiba bid'atin, wanda duk ya kaskantar da dan bid'a, rafa'ahu Allahu fil janna, Allah zai daga shi a cikin aljanna mi'ata daraja, da daraja guda 100. Fala takun sahiba bid'atin fillahi abadan, da kar ka taba yarda ka zamanto dan bid'a game da abin da ya shahi Allah madaukakin sarki abadan, har abada. Fala takun sahiba bid'atin fillahi abadan, kar ka zamanto ma'abuci bid'a fillahi game da Allah abadan, har abada. Malam yake cewa intaha, a nan littafin Sharhu Sunna ya ƙare.
Wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Wa sallallahu, Allah ya dada tsira, wa sallama da aminci, ala nabiyina, akan annabinmu Muhammadin, wanda shine annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Anan muka zo ƙarshen littafin Sharhu Sunna. Abinda muka faɗa na daidai tun daga farkon littafin har ƙarshe, Allah ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladar kuma ya sauwaƙa muna aiki da shi. Abinda muka gani na kuskure ko tuntuɓan halshe, Allah ya ganar da mu kuma ya waffaqar da mu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wanda yake tuna da muka fara littafin? Wanda yake tuna ranar da muka fara littafin? Wace rana muka fara shi? Asabar. Aha. 9 ga watan 11. To, 1442. A mun shima cikin Sharhu Sunna kenan. 19 ga watan 6, 2021. Tayyib. A cikin ku akwai wanda ya halarci darussan gaba ɗai, wanda bai taɓa rasa ko darasi ɗaya ba? Ga Malam Isiya. Dawa kuma? Darasi guda ka rasa, ka faɗi kenan malam. To akwai wanda ya bibiyi darussan ko da ya rasa su, amma ya bibiya gaba ɗaya ko darasi ɗaya bai kuce mai ba? Ha? Darasin ka ya shiga. Khairan insha Allah. Akwai darasi na 30 da ko nawa ne da bamu yada ba? Ina arma? Akwai darasi ko na 38 ne ko 30 da nawa da ba a yada ba? Da bakwai ne? Yana ganin sai mun maimaita shi. Gobe shi za mu maimaita insha Allah.